Abokan nishaɗi, Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafi namu mai suna Daga Reno. Wannan littafin mallakar Ummu Yasmin ne. Kar dai ku manta, ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa. Ku yi mana liking, sharing, hakan ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Daga Raino. Babi na 12. A jiya mun tsaya ne inda Nadiya ta sa ɗaya hannunta tana matsa ball ɗinsa. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Mansur ba, domin ya manta a wace duniyar yake ci. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Mansur yau ji yake duk wani laifi da Nadiya ta yi mai babu shi, ya goge tas. Haka suka raya daren nan. Gab da sallah asuba ya tashi ya shiga toilet, ya yi wanka. Fitowa ya yi ɗaure da tawul. Tashin Nadiya ya fara yi, ta ture mai hannu tana cewa, "Mai bacci nake ji, please ka bari haka, na gaji." Mansur rage tsawon sa yayi ya ce, "Ki tashi ki yi wanka, idan an idar da sallah sai ki ci gaba da bacci." Takaici ne ya kama ta. Yanzu koya za ta yi mai ba zai ƙyale ta ba. Don haka tashi ta tana cewa, "Haba Daddyn Sultan, ka tausaya min mana. Wallahi Allah na gaji." Zama Mansur ya yana cewa, "Na san kin gaji, Allah ya miki albarka. Kin ga yanzu an kusan kiran sallah. Ki daure ki tashi ki je ki wanka." Ya faɗa yana riƙe hannunta. Nadiya turo baki ta yi ta kau da kanta. Tana cewa, "Ni dai na gaji wallahi." Hannunta ya riƙe ya yi wa kiss yana cewa, "Haba my queen. Tashi na raka ki ki gyara jikinki." Nadiya ba don ranta ya so ba, haka ta tashi har toilet. Mansur ya raka ta. Sannan ya dawo, fita ya daga bedroom ɗin nata ya shiga nasa. A ɓangaren Jidda, yau ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba ganin addu'arta ta karɓu. Yau bai zo mata ba. Cikin nishaɗi ta tashi ta shiga toilet. Ta ɗoro alwala ta fito kafin a kirawo sallah asuba ta yi raka'atul fajr. Ta da sallah ta yi, ganin lokaci bai ƙure mata ba, ko raka'a biyu ta yi. Shimfiɗa dadduma ta yi ta tada kabbarar sallah. Cikin nutsuwa take sallah, bayan ta idar ta zauna tana lazumi. Ji ta yi an yi knocking ƙofar. Gabanta ne ya faɗi, cikin fargaba ta ce, "Waye?" Mansur ya ce, "Zo ki buɗe." Dama ta san shi ne, jikinta a sanyaye ta tashi ta buɗe mai ƙofar. Ƙasa ta yi da kanta tana cewa, "Yaya, ina kwana?" Mansur ya ce, "Lafiya ƙalau," ya faɗa yana juyawa. Jidda bin bayansa ta yi da kallo, rufe ƙofar ta ta yi ta koma inda take, ta zauna. Kiran sallah asuba ta ji, da sauri ta tashi ta tada sallah. Bayan ta idar cire kayanta ta yi ta ɗora zani, ta shiga toilet. Cire zanin ta yi ta rataye shi, kallon jikinta ta shiga yi, komai ya canza, ba kamar yadda ta zo ba. A hankali ta ɗaga ƙafarta cikin tsoro ta leƙa. Jiya abin nan da ya yi mata gani take ya fasa mata wani wajen a gabanta. Kwana ta yi ta yi mata raɗaɗi don kumbura yayi. Ganin haka ruwan ɗumi ta haɗa ta shiga tana sauke ajiyar zuciya. Ta jima a cikin ruwan sannan ta fito, wanka ta yi ta ɗora zaninta. Ta fito, zama ta yi a dressing mirror ta shafa mai. Tashi ta yi ta buɗe wardrobe, doguwar riga ta ɗauko ta ajiye. Pant da bra ta ɗauko ta ajiye, tana ƙoƙarin saka pant ta ji shigowarsa. Da sauri ta ɗago, mayar da ƙofa yayi ya rufe. Jidda zama ta yi a kan gado tana sauke ajiyar zuciya. Mansur ƙarasowa inda take ya zauna a kusa da ita. Ja da baya ta yi, ƙirjinta sai sama yake yana ƙasa, nan da gaske tsoronsa take ji. Bra ya ɗauka ya zame mata zanin jikinta. Mika mata ya ce, "Saka." Da sauri ta kalle sa sai kuma ta yi ƙasa da idonta. Kasa amsa ta yi, da kansa ya ɗauko ya fara ƙoƙarin saka mata, sai dai ina, ta mata kaɗan. Gabaki ɗaya breast ɗinta a waje, ko rabi bata rufe ba. Da sauri ya cire mata yana cewa, "Duka size ɗaya ce?" Jidda jan zaninta ta yi ta rufe ƙirjinta ta ce, "Wallahi ban sani ba." Mansur tashi yayi ya buɗe wardrobe. Duba inda ta rataye bra ɗin yayi ya ɗauko su, gabaki ɗaya size ɗaya ce. Zama yana cewa, "Sai dai a siya miki wata. Wannan ta yi kaɗan." Jidda ita dai bata ce komai ba. Abubuwa da yawa ke damunta. Dawowa ya zauna ya riƙe hannunta ya ce, "Tunanin me kike?" Jidda kasa magana ta sai ƙwalla da ta taru a idonta. Jan zuciya kawai take. Rungume ta yana rarrashinta ya ce, "Ki yi haƙuri. Shekara ma kwana ce, wataran sai labari. Ki yi haƙuri, na san kina haƙuri ki ƙara akan wanda kike. Wataran ke ce da riba." Cire jikinta ta yi daga nasa ta ture hannunsa ta ce, "Dan Allah ka mayar da ni gida. Wallahi anti duka na take tana zagin babana." Tabbas ya san haka za ta faru. Ya san Nadiya za ta aikata abin da ya fi haka. Mansur ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji?" Jidda ci gaba ta yi da kukanta. Mansur ganin tana neman saka shi a damuwa, kwanciya ya yi a kanta ya haɗe bakinsu. Wani irin kiss yake mata mai gigita lissafi, mai mantar da ƙwaƙwalwa.
Mai mantar da ƙwaƙwalwa damuwa. Zanin jikinta ya cire ya jefar a ƙasa. Hannu ya saka a kan mamanta yana matsawa yana jan kan maman nata. Jidda sosai ta shiga cikin wani irin hali, ga ƙasanta da ta ji ya yi mata wani iri, mararta ta kulle, motsi ta fara da ƙafarta. Sakin bakinta ya yi, idon sai ƙura mata, yana jin wani irin yanayi yana bijiro mai, saurin kawar da wannan tunanin ya yi. Jidda riƙe mararta ta yi da take mata ciwo, gumi ya jiƙa ta, da sauri ya cire mata pant, wandon har ya jiƙe, hannunsa ya saka. Jidda zabura ta tana yamutsa fuska, domin sosai ta ji zafin saka mata ɗan yatsansa da ya yi. Hannunsa ta riƙe tana cewa, "Yaya, don Allah ka bari, zafi." Mansur ya ce, "Idan ba haka ba, ciwon da yake yi ba zai bar ki ba." Ya faɗa yana kallon ta. Jidda idonta a rufe yake, hawaye na sintiri a cikin fuskarta. Ta ce, "Don Allah ka cire, zafin." Mamanta ya saka a baki yana mai wani irin tsotsa yana jan kan ɗayan. Jidda rasa ina za ta saka kanta ta yi, tunda take bata taɓa jin irin wannan makamancin halin da ta shiga ba. Sun jima a haka sannan ya saurara mata. Tashi zaune ya ce, "Tashi mu je mu yi wanka." Ya faɗi hakan cikin wata iriyar murya. A barsa ta miƙe samɓal, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Dole zai je gurin Nadiya, saboda abar tasa ba za ta yi sauƙi ba idan ba gani ta ba an saka ta a masaukinta. Yana tausayin Jidda, shi ya saka ko zuciyarsa ta bijiro mai. Shi ya saka ko zuciyarsa ta bijiro mai yayi hakan da ita, sai ya ji ina sam ba zai iya ba. Kallon ta yayi ya ga sai sharar ƙwalla take. Dariya abin ya so ya bashi sai ya danne. Ɗaukar ta yayi kamar wata 'yar bebi, bai sauke ta a ko'ina ba sai a bathtub. Shi ma shiga yayi kafin ya bar ta ta yi wanka, sai da ya ƙara yi ta hakan ne ya ɗan samu sauƙi. Wanka suka yi, ɗoro tawul ya ita ma ya ɗora mata suka fito. Kayansa ya mayar sannan ya buɗe ƙofa. Cikin sa'a Nadiya ba ta ƙasa. Dama ya san yanzu haka tana nan tana wannan baccin nata. Don haka cikin sauri ya shiga bedroom ɗinsa. A ɓangaren Jidda kuwa kwanciya ta ta ci gaba da kuka. Bata sanya za ta yi da wannan ɗabi'ar ta yaya ba. Kwata-kwata abin da yake mata baya dacewa. Idan an ce mata yaya zai lalata rayuwarta ba za ta Musa. Idan an ce yaya zai lalata rayuwarta za ta Musa. Gashi ya hana ta zuwa gida, balle ta ƙi dawowa. Abin da take tsoro kan ciki ya same ta. Tunda Umma ta ce idan suka bari namiji yana taɓa su, ciki suke yi, ƙarshe kuma mutum mutuwa yake. Ubangiji ya mai azaba. Duk lokacin da ta tuna haka sai ta shiga cikin tashin hankali. Da ƙyar ta iya tashi ta saka rigarta da hijab sannan ta fito. Har kawo zuwa lokacin babu kowa, da sauri ta shiga kicin. Dankali ta ɗauko ta fara fereyewa. Bayan ta gama ta yayyanka shi cube cube. Frying ta ɗauko ta ɗora a kan gas. Mai ta zuba. Dankalin nan da ta feraye ta yanka shi ta ɗan zuba mai gishiri kaɗan sannan man ta zuba mai albasa. Yana ɗan yin zafi ta saka dankalin a ciki. Tas ta soya shi sama-sama. Zubawa ta yi a kwando, ɗauko albasa da attarugu ta yi ta yi grating ɗinsu. Ƙwai ta ɗauko ta kaɗa, kayan ɗanɗano ta saka sannan ta ɗauko tanda ta ɗora a kan gas. Mai ta ɗan zuba a cikin kowane gida. Cikin ruwan ƙwan nan wanda ta saka attarugu da albasa a nan ta zuba dankalin, sannan ta saka a cikin tanda. Haka ta dinga yi mai, sai da ya bada wani shape mai kyau. Haka ta dinga yi har ta gama. Tea ta dafa musu wanda ya ji kayan ƙanshi, sannan ta yi kuskus da vegetable soup. Gamawa ta yi ta jere a kan dining table, sannan ta dawo kicin ɗin. Kwakwa ta ɓare ta saka dabino ta markaɗe su. Lemon kwakwa ta yi, ya ji madara ta saka a cikin firij kafin su sauko ta san ya yi sanyi. Ba ƙaramin gumi ta haɗa ba. A gajiye ta fita daga kicin ɗin ta shiga bedroom ɗinta. Kayanta ta cire ta shiga toilet, wanka ta yi ta fito. Kasancewar garin da hadari shi ya saka zafin ya fi na koda yaushe. Gudun AC ta ƙara, bata saka kaya masu nauyi ba, sai ta saka wata 'yar ƙaramar riga ta saka hijabinta. Ta jima a cikin ɗakin sannan ta fito jin fitowarsu. Anti Nadiya gaishe da ita ta yi. Ansawa ta yi cikin haɗa rai, tana zama a kan dining. Sultan hannu ya fara miƙo mata. Jidda ɗaukarsa ta yi tana mai wasa, a haka suka shiga kicin. Fridge ta buɗe ta ɗauko jug. Ɗauko glass cup ta yi ta ɗibi nata ta ajiye sannan ta rufe ta fito da shi. Ajiye musu ta yi a kan dining. Mansur kallon ta yayi sai ya ji tausayinta. Ya san dole abin da yake mata ya dame ta. Ga idanuwanta nan ma sun nuna sun yi ja sun ɗaga alamar ta yi kuka har ta gaji. Alamar ta yi kuka har ta gaji. Ya ce, "Da kin yi breakfast?" Da sauri Nadiya ta kalle sa ta ce, "Ita da ta girka za ta ƙi ci ne?" Bai kula Nadiya ba. Gabaki ɗaya hankalinsa da nutsuwarsa sai ya mayar kan Jidda.
Jidda ƙasa ta yi da kanta ta ce, "A'a, yanzu zan ci." "Ok, zo ki zauna mu yi tare." Da sauri Nadiya ta kalle sa. Ranta idan ya yi dubu ya ɓaci. Jidda ta ce, "To, bari na ɗauko lemo." Bai ce mata komai ba, ya juya ya kalli Nadiya ya ce, "Zuba min." Fuskarta a ɗaure ta tashi, buɗe warmer ɗin ta yi, ƙanshin miyar ya bugi hancinta, ɗan taɓa baki ta yi. Ba abin da bata zuba mai ba, ta tura mai gabansa ta haɗa mai tea, ita ma zubawa ta yi. Jidda da ta dawo zama ta ta ɗora Sultan akan cinyarta. Zubawa ta yi, Mansur ya ce, "Iya wannan ya ishe ki, me ya saka ba kya son cin abinci?" Nadiya kasa magana ta yi, ranta duk a ɓace. Jidda ɗaga mai kai ta bata ce komai ba, wanda dama ta zuba kasa cinyewa ta yi. Duk daɗin abincin ji ta da ƙyar take tusa shi saboda damuwar da take ciki. Ran ɗaukar tissue ta ta goge bakinta, tashi ta yi da sauri. Mansur ya ce, "Dawo ki cinye shi tas." Jidda ta ce, "Wallahi na ƙoshi." Haɗa rai ya ce, "Zo ki cinye shi." Ba yadda ta iya, haka ta zauna ta ci gaba da ci. Nadiya tana gamawa ta tashi ta karɓi ɗanta ta hau sama. Mansur kallon Jidda ya ce, "In har za ki ci gaba da saka damuwa a ranki za mu ɓata. Ko na dawo Allah babu inda zaki. Don Allah ka yi haƙuri," Jidda ta faɗa cikin rawan murya. Mansur ya ce, "Kuka na ce ki min? Kar ki sake ki min kuka." Jidda ɗaga mai kai ta ya ci gaba da cewa, "Yau zan kai ki makaranta, yanzu zan ɗauko miki uniform ki saka, ki dage ki karatu. Kar ki tsaya wasa, ga wannan." Da sauri ta kalle sa, kwalin waya ce. Ganin bata karɓa ba ya ajiye mata a gabanta ya ce, "Duk abin da kike so ki faɗa min, kar ki shiru." Jidda ta ce, "To, na gode sosai. Na ga kaya, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi." Sosai ya ji daɗin addu'arta. Riƙe hannunta ya ce, "Za ki missing ɗina ko?" Jidda girgiza mai kai ta yi ta ɗauke kanta. Da sauri ya kalle ta ya ce, "Saboda me?" Jidda kwaɓa fuska ta yi za ta yi kuka, da sauri ya ce, "Kina kuka sai na ƙara yi miki abin da muka yi ɗazu." Da sauri ta haɗiye kukanta ta ce, "Na daina." Ɗan murmushi ya ce, "Maza cinye." Bata ce mai komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. Bayan ta gama ta tashi ta ɗauki kwalin wayan nan ta shiga ɗaki. Ajiye ta ta yi a kan durowa, sannan ta zauna a bakin gado ta zuba tagumi. Shigowa ya ajiye mata leda ya ce, "Ki sauri ki shirya na kai ki." "To," Jidda ta ce, ta ɗauki ledar. Buɗewa ta uniform ne, wando baƙi, riga sky blue, sai baƙar jaka. Buɗe jakar ta yi, komai gashi nan akwai, littattafai, komai, babu abin da bai siya ba, har da water bottle da basket da food flask da safa. Cire kayanta ta yi, ta saka uniform ɗin. Ɗan kwali ta ɗora ta saka hijab tsaf ta shirya. Fesa turare ta yi ta saka safa da takalmi. Zama ta tana jiransa. Jin sarkowarsa da sauri ta tashi ta fito, tun daga sama har ƙasa yake kallon ta. Yanayin hijabin ne bai mai ba. Ganin ko ƙirjinta bai rufe ba. Ga rigar duk da tana da yalwa, shape ɗinta ya fito. Ga mazaunai, tubarkalla, babu abin da ya ɓoye. Wani irin kishi ne ya diran mai lokaci ɗaya. Agogon hannunsa da ya kalla ya ce, "Sai ki saka after dress." Duk da ta ce to, ta shiga ɗaki, buɗe wardrobe ta ta ɗauko after dress ta saka, fitowa ta yi, duk da haka sai ya ga kyau ta yi. Don haka guntun tsaki ya ja, riƙe hannunta ya suka fara tafiya. Tun zuwanta wannan shine karon farko da ta taɓa fitowa harabar gidan kusa da gate. Tunda ta zo tana ciki, buɗe motar sa yayi ta shiga gidan baya. Kallon ta ya ce, "Dawo gaba, ni direban ki ne?" Duk da fitowa ta bata ce komai ba, ta buɗe ta shiga ta zauna. Shi ma zagayawa ya shiga ya zauna yana cewa, "Ki kula da duk abin da na faɗa miki. Idan na tarar da akasin hakan ranki zai ɓaci. Akwai direba da zai dinga kai ki yana dawo da ke." Jidda ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye, na gode sosai." Bai ce komai ba ya juya sitiyarin. Horn ya yi wa mai gadi ya buɗe mai ƙofa, a guje ya fita ya hau kan titi. Jidda shiru tai tana bin titi da kallo har suka isa makaranta. Bata daina kalle-kalle ba, musamman ma da suka shiga makarantar kamar gida. Parking ya buɗe motar ya fito, ita ma buɗewa ta yi ta fito tana sauke ajiyar zuciya. Mansur kuɗi ya ɗauko aljihunsa ya miƙa mata. Amsa tai tana mai godiya. Duk inda Mansur ya saka ƙafa nan take sakawa har suka shiga wani ofis. Sallama suka yi da sauri, mutumin babba ne kamar ya Mansur ya tashi ya miƙo mai hannu. Cikin fara'a Mansur miƙa mai hannu yana cewa, "Teacher uban karatu." Dariya yana cewa, "Makafa, Chuck ya zame mana abincin ci. Bismillah, ga waje can ka zauna." Mansur zama yana cewa, "Ya za a yi, kowa da inda Allah ya nufa zai ci abinci, kamar ba tare muka faɗi tashi ba. Allah Ubangiji ya mana jagora." El Bashir ya ce, "Amin ya Allah." Jidda ta ce, "Ina kwana?"
Kallon ta yana cewa, "Lafiya ƙalau madam, bismillah, ga guri nan zauna." Mamaki ya kama Jidda. Madam kuma ana zaune ƙalau? Zama ta El Bashir ya ce, "Madam, ya zafi?" Takaici ne ya kama Jidda ta ce, "Alhamdulillah." Takarda ya ɗauko ya cike, sannan ya ɗauko waya ya yi ‘'yan danne-dannensa, sannan ya kara a kunne ya ce, "Ki zo, ga sabuwar ɗaliba nan." Yana faɗa haka ya kashe wayar ya ajiye. Hira suka soma yi da Mansur. Jidda jan bakinta ta yi ta tsuke. Wata mace ce ta shigo, gaisawa suka yi, sannan El Bashir ya ce, "Ga ta nan, yi mata interview." Kallon Jidda ta yi ta ce, "Taso." Jidda tasowa ta tana gaishe da ita. Amsawa ta yi cikin fara'a, ta kama hannunta suka fita. El Bashir dariya ya ce, "Abokina, baka da dama, wannan aftar ta mece?" Mansur ya ce, "Tsarin kayan ku bai mun ba, baya rufe jiki." Dariya ya ce, "Uban kishi, wallahi abin da na raya kenan. Ni wallahi da ni ne kai, abin da ta samu ta samu, ba zan iya kawo ta makaranta ba, irinsu abin adanawa ne." Ɗan murmushi Mansur yana cewa, "Ta ya zan hana ta karatu tana yarinyar ta? Bara na tafi, duk abin da ake buƙata ka taɓo ni." El Bashir ya ce, "Haka ne wallahi, to shikenan, ba damuwa, mu je na raka ka. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya." "Amin ya Allah," ya ce yana tashi. Shi ma El Bashir tashi yayi suka fita a tare. Har wajen motar sai ya taka mishi. Mansur shiga yana mai sallama. A ɓangaren Jidda kuwa, gama yi mata interview aka yi, Anti Jamsi ta kai ta SS2. Dama a gida a nan take. Shiga ajin suka yi tare, ta nuna mata seat ɗinta. Jidda zama ta yi, a kusa da ita akwai wata daga gani ta girme ta. Murmushi ta yi wa Jidda ta ce, To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sharing, ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu. Bisalam.